Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a gurguje suka gaisa, sannan Malam Usman ya ce, duk abin da kake yi ka ajiye ka zo, ina son ganin ka a gobe. Allah ya sa dai lafiya Malam. Ban sani ba, idan ba za ka zo ba ka yi zamanka. Allah ya huci zuciyarka Malam. Amin, ya faɗa a fusace. Ya ɗora da cewa idan za ka zo ka zo min da ɗan gurinka, kar ka sake ka zo ba tare da shi ba. To Malam, insha Allahu za mu zo tare. Amma saboda yanayin aikina a taimaka min a ƙara min lokaci, alfarma nake nema. Ranka ya daɗe, wani lokacin haka yake wannan kirari wa mahaifin nashi. Kar ka wuce nan da sati, idan ka wuce wannan lokacin to ka yi zamanka, kar ka kuskura ka tako inda nake. Godiya nake ranka ya daɗe, in Allah ya yarda ma ba za a kai haka ba. Ka ma yi hakan. Yana gama faɗin hakan ya miƙa wa Baffa Hamza ya ɗora a kan kunnensa ya ce sai an jima yaya. Mu jima da yawa Hamza, sai na zo, Allah ya kai mu. Amin. Amma fa zuciyar Baffa Garba cike take da damuwa. Ba don yanayin aiki ba da a yau ɗin nan zai ɗau hanyar Bauchi. Saboda kwata-kwata hankalin shi bai kwanta da wannan kiran ba. Fuskar Malam Usman a tamke ya ce kowa ya tashi ya ba shi wuri. Cikin kwanakin nan Mima ta sami ‘yanci sosai a gidan, babu mai tsangwama ko aike. Babu mai aikar ta cikin gidan. Harara kam tana ganin shi kala-kala, amma ba mai ko zaginta balle duka. I, a je dai a hakan, kowa ya yi damuwarsa. Tun da hantsi Gwaggo ta tura Mima gidan kitso, layin kitso da ta samu a gidan ya sa ba ta dawo da wuri ba, sai wuraren 2 na rana. Kan hanyarta ta dawowa ta tsaya yin kanya, kasancewar daga inda take tana kusa da gidansu ne. Hankalanta kwance take tsinkar kanyar, sai ‘yan waƙoƙinta take yi. Ɗago kan da za ta yi idonta ya sauka kan abokan su Ubale suna gefenta. Sai su kalle ta su haɗa kai suna magana ƙasa-ƙasa. Duk da ba ta jin abin da suke faɗin, duk da ba ta ji abin da suke faɗin ba, ta fahimci da ita suke, kuma ta tabbatar duk abin da suke faɗi ba alheri ba ne. A miliyan Mima ta kwasa da gudu, kanyar da ta ɗeba duk suka zube a garin gudu. Ba tare da ta yi la'akari da wani zai iya fitowa daga gidan ba ta kutsa kanta da gudu cikin gidan. Sai ji ta yi ta bugi mutum ba tare da ta ankare ba. A tsorace ta ɗago da fuskarta ta sauke dubanta a kan matashin da yake gabanta. Nibras kuwa dama da ya fito daga cikin gidan ranshi a ɓace saboda hukuncin da ake shirin yanke masa a yau ɗin. Shi gani yake yi ma a rayuwarshi bai taɓa tsintar kanshi cikin baƙin ciki da ɓacin rai irin na yau ba. Don haka buge shi da Mima ta yi ya sake tunzura shi. Ɗaga hannu ya yi ya ɗauke ta da mari, ji kake ƙawu. Ba ƙaramin gigicewa Mima ta yi da marin da Nibras ya mata ba. A firgice take kallon sa, tabbas ta gane shi. Nibras ɗan birni ne kamar yadda suke faɗa a lokutan da ya saba zuwa a baya. Ba ta yi mamakin ganin shi da ta yi yanzun ba domin ta san da maganar zuwansu. Wani jahilin kallo Nibras yake watsa mata. Cikin fushi ya ce ke dabbar ina ce da za ki dinga tafiya idonki a sama? Banza kawai mai siffar mahaukata. Yana gama faɗin hakan ya ƙarasa ficewa daga gidan. Motar baban shi da suka zo a ciki ya shiga ya kwanta a seat ɗin baya. Sai huci yake yi, a fili ya fara magana, haba, haba, kai ina. A cikin wannan ƙauyen mata, aure, ni Nibras, haba. A haba, amma wannan ɗan mutumin akwai tsohon ɗan rainin hankali wallahi. Ina ba zai yiwu ba. Da hannunku za ku warware wannan matattun igiyoyin da za ku ɗaure ni da shi. Handsome irina, ni ba ɗanka ba. Ka daɗe ba ka yi bakin ba. Idan na sake ta tsabar baki, bakin ya tokari sama. Haka ya ta rashin kunyarsa da ɗan mitocinsa cikin motar, kasancewar lokacin da suka iso garin bayan tarba ta musamman da suka samu daga ahalin gidan. Munafukai sun ga ‘yan birni sai nan nan ake yi da su na neman gindin zama, ni ko na ce cusa kai ba kwarjini. Murna gurin Gwaggo Hadiza kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, sai tarairayar Nibras take yi kamar wani ƙwai. Daman ita ‘yar son alfahari ce na banza da wofi, shi ya sa ma ta ɗauki karan tsana ta ɗora wa Gwaggo Binta saboda ta fi ta haihuwa.
Ga shi duka maza ne yaran nata. Wannan jahilcin na mata ya fi kama da hauka wallahi. Matan gidan kuwa kowacce sai kawo ƙwarya take yi na abinci. Ganin Nibras ya sa suka fara kwaɗayin ina ma a ce wannan ɗan gayun ya zama mijin ‘yarta. Yaro kamar an ciro shi a kwali fes fes. Ku riƙe munanan yaranku masu baƙin hali wannan da mai shi. Shi ko Nibras sai rarraba ido yake yi yana kallon su tare da yin yaƙe, domin har cikin ransa ƙyanƙyami mutanen suke ba shi. Duk da ba wata ƙazanta ba ce a tattare da su, sai dai rashin fasalin ahalin gidan. Kowacce kika ganta haka za ki ganta yarkace-yarkace kamar hauka sabon kamu. Dama tun can Nibras ba ya wani zuwa garin mahaifin nasa, ya fi sabawa da dangin mahaifiyarshi, Yarabawan Lagos. Hakan ya sa yake jin Yarbanci sosai idan ya juya ya ce. Ba za ku ce yana jin Hausa ba. Rabon shi da zuwa Kanya tun lokacin da ya gama secondary school. Kafin ya wuce jami'a, sai dai baban shi ya koya masa kiransu ya gaisa da su ta waya, amma ba ya tilasta shi ya zo. Ba laifi hakan ma sun saba da shi ta wayar sosai. Nibras da mahaifinsa zaune suke a gaban Malam Usman a ɗakinsa, shi yana saman kujerarsa, su kuma suna zaune a ƙasa. Mai da hankalinsu suka yi sosai ga Malam don jin dalilinsa na son ganawa da su. Tsohon kuwa cikin nuna isa irin tasu ta masu sarauta, ya ɗage ƙafa ɗaya ya ɗora a kan ɗaya yana jijjiga ƙafar. Dariya ce ta so ƙwace wa Nibras. A ransa yana cewa ka ga min tsoho da rigima sai wani jijjiga yake. A raune Malam Usman ya fara magana. Alhamdulillah, ina godiya wa Allah da ya iso da ku cikin ƙoshin lafiya. Na ji daɗin amsa wa umarnina da kuka yi. Allah ya muku albarka. Amin suka faɗa a tare. Na kira ku ne ba don komai ba sai don wata alfarma da nake son ku min, wanda nake da tabbacin na isa ku min. Domin saɓa wa hakan zai iya alaƙanta ku da fuskantar fushina, saboda kai da ɗanka duk a ƙarƙashin ikona kuke. Babu wanda zan wa baƙin ciki, ko ba wanda zan wa baki cikinku bai bi shi ba. Ina fatan za ku min biyayya cikin hukuncin da nake da niyyar yankewa. Da mamaki Nibras yake kallon tsohon, haka kawai ya tara su ya hau jero musu surutan baki. To me suka masa? Wane irin hukunci ne kuma wannan? Game da halin da yarinyar nan Khadija ‘yar gurin ɗan uwanka Amadu take ciki, na yanke hukuncin haɗa aure tsakaninta da Nibras, saboda rayuwar yarinyar tana cikin garari da tashin hankali a cikin gidan nan. Nan dai ya feɗe musu duk abubuwan da Mimu take fuskanta a gidan na ƙunci da tsanani. Sannan ya ɗaura da cewa ina tsoron kar rayuwarta ta lalace, gwara na aurar da ita. Hankalina zai fi kwanciya. Amma ina son ta yi nesa da ahalin gidan nan ta yadda ba za su samu damar bibiyarta da cutarwa ba. Sai na ga tunda ku ba a nan kuke zaune ba, ɗanka zai fi dacewa da yarinyar. Shi ya fi cancanta ya zama mijinta. Kasancewar shi ɗan uwanta zai sa ya fi sanin darajarta da ƙimarta. Burina Khadija ta rayu cikin farin ciki a gurinku tare da samun maɗaukakiyar kulawa. Rayuwarta ta samu ci gaba ta kowane fanni, wannan shi ne dalilina na kiran ku. Idan da mai magana a cikinku, bismillah ina sauraron sa. Nibras daga baki ɗaya ya gama jiƙewa sharkaf da zufa, haushi da takaicin maganganun malam sun yi kane-kane a cikin heart ɗinsa. Ransa a ɓace ya ce, gaskiya Old Dagus, ni dai ba zan iya auren wata mace a cikin ƙauyen nan ba. Cikin su baban gidan kawai a haɗa ta da ɗaya, tunda su suna son ta, ni kuma ban ma san yarinyar ba balle tunanin so ko aure. Yana rufe baki mahaifin shi ya dalle shi da mari. Zafi iya zafi Nibras ya ji na marin nan saboda bai saba ba. Da sauri ya dafe kuncinsa. Kana hauka ne? Mahaifina na magana kai ma kana magana don ba ka da mutunci? Har kake cewa ba za ka auri 'yar ƙauyen nan ba? To nan ɗin shi ne asalinka kuma asalin ubanka. Aure kuma da kai aka ga damar ɗaurawa, idan ya so in an ɗaura ka faɗi ka mutu shi ne zan san kana ƙin auren. Shashashan yaro kawai mara kunya. Murmushi Malam Usman ya ce, ku tashi ku tafi, na sallame ku. Zuwa bayan la'asar idan sauran 'yan uwanka sun dawo sai a ɗaura auren. Mun gode ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma. Shi kanshi mahaifin Nibras ya yi farin ciki da hakan, yana ganin auren zai ƙara kusanto masa da ɗansa zuwa ga danginsa.
Sai dai ya san zai yi fama da Nibras saboda yanayin tsarin rayuwarsa ba irin wanda za su iya zama da baƙauyiyar mace ba ce. Suna fita Baffa Garba ya yi ɗakin Gwaggo Hadiza, shi kuma Nibras ya yi waje. Cikin tsautsayi kuma suka ci karo da Mimi, shi ne ya huce mata haushi a kanta. Duk da bai san ita ce Khadijan ba. Mimi kuwa da ta karɓi lafiyayyen mari daga Nibras da gudu ta cikin gida. Ta faɗa ɗakin Gwaggo Indanta tana zubar da hawaye. Ta faɗa ɗakin Gwaggo idonta na zubar da hawaye. Lafiya Khadija, me ya same ki, ke da wane ne? Wannan Nibras ɗan birnin nan ne ya mare ni. Mari? Wane irin mari kuma Khadija? Me ya haɗa ku shi da yake baƙo? Abin da ya faru Mimi ta zayyane mata. Ayya, ki yi haƙuri. Kin ga shi ma cikin rashin sani ne amma ya yi saurin hannu. To Gwaggo. Yauwa Khadija, ina fatan kin yi sallah a can. Idan ba ki yi ba ki je ki yi sai ki zo ki ci abincinki. Idan kin kammala sai ki yi wanka. Na yi sallah Gwaggona, bari na fara yin wankan sai na zo na ci abincin. 4:30 aka ɗaura auren Nibras da Mimi kan sadaki 20,000. Malam Usman da kansa ya biya sadakin. Su kansu sauran iyayen nata sai da aka tara su za a ɗaura auren kafin suka san da maganar aure. Har mahaifin Mimi. Addu'o'in zaman lafiya kam sun samu sosai daga gurin iyayensu maza. Ɗaurin auren ya haifar da cece-kuce cikin gidan sosai, musamman da abin ya isa kunnen mata. Maganganun sun yi tsauri cikin gidan, duk sashin da ka leƙa abin da za ka ji yana tashi kenan. Maganar ɗaya ce, auren Nibras da Mimi. Su da suka sa rai da kwaɗayin Nibras ya zama surukinsu, sai ga shi kawai abu kamar a mafarki wai an ɗaura auren shi da Khadija. Yarinyar da ba kowa ba ce a cikin gidan. Mummunar yarinya irin wannan mai kama da dorinar ruwa. Haka suka yi ta surutunsu. Abu fa ya yi tsamari har mazajensu suka taso gaba da mita. Wai an yi son kai, su da suke da manyan 'yan mata. Ba a aura wa Nibras ɗaya daga cikinsu ba sai wannan tatsitsiyar yarinyar da bata kai aure ba. Ai wannan ma mugunta ce da ƙyashi da kuma baƙin hassada. Abin nasu kamar haɗin baki, kowacce salon mitarta kenan. Sai dai ga mamakinsu sai suka fuskanci bore da tawaye daga gurin mazajen nasu. Don wasu ma ƙarshe sai da mazajen nasu suka gargaɗe su da cewa idan suka sake tada maganar a bakin aurensu. Su kansu mazajen ba dukkansu ne hukuncin malam ɗin ya musu daɗi ba. Sun ja bakinsu sun yi shiru ne gudun abin da ka je ya zo. Kuma suna gudun mummunan baki daga gurin mahaifinsu, shi ya sa ma suka taka wa matan nasu birki. Sha'aninka da wasu matan, shaiɗan ma ya ba su lafiya. Haka suka yi zuga don munafurci da kutungwila zuwa sashin su Gwaggo Hadiza, kai tsaye ɗakin da suka nufa. Wai sun zo mata son barka. Lantana matar Baffa Habibu ce ta fara cewa, Gwaggo, ashe abin arziki ya same mu cikin gidan nan. Yaro ya samu mata, to Allah ya sanya alheri ya kaɗe fitina. Abu kan ga shi nan dai sai fatan zaman lafiya. Tana dakatawa Ramatu abokiyar zamanta ta karɓe da cewa, to duk da dai abu ba a zace shi ba, amma ya za a yi, sai dai gatan alherin ai, mu ma muna son barka. Ta ƙarashe maganar har da lanƙwashe murya don annamimanci. Ladidi ta buɗe baki za ta fara kinibibi ita ma. Gwaggo Hadiza ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga hannu. Ba na son shirme da shiririta. Me na saka wa wannan auren maguɗin albarka? Ni da jikana? Amma a bar jikokina mata a ɗauko jikar wata banza a aura masa? Ma ji ma gani. Don wallahi ko da Binta tana tsafi da fatar jaɓa sai na raba auren nan, domin duk wannan abun da malam yake yi ba a bar shi haka ba. Da akwai dai abin da ta sassaƙa ta naɗa masa. Ba na buƙatar addu'o'in zaman lafiya cikin auren nan, duk wanda ya so yana da damar ɗebe wa auren albarka ma, domin ko ya yi albarkar sai na tarwatsa shi in dai ni ce Hadiza. Ina maganin maza ma balle mata. Munafukai 'yan kora nan aka samu bakin magana domin sun sami yadda suke so. Munanan fata kam wannan aure ya samu gurin waɗannan mata, wasu har cewa suke Allah ya sa wannan aure ya zamo sanadiyyar shigar Khadija masifar da ba ta da iyaka. Ni ko na ce a kan me, me ta muku? Ko da yake cikin mutane ma akwai shaiɗanu waɗanda Allah ya ɗebe wa albarka.
Ba komai suke fata wa al'ummar Annabi ba sai sharri. Haka suka bar ɗakin zuciyoyinsu fari tas, cikinsu kuma akwai masu ƙudurin za su yi duk yadda za su yi su farraƙa tsakanin Mimu da Nibras ya dawo ya auri 'ya'yansu. Da za su wuce ƙofar Gwaggo Binta kuma don salo irin na munafikin mutum, sai suka shiga ɗakinta suka mata Allah ya sanya alheri. Har da masu cewa yarinya ta zo duniya da ƙafar dama. Wannan dole haka? Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Ni ko na ce gaskiyar Nibras, ƙauyancinku ya yi yawa, daga ganin mota da babban wanka shi kenan kun ga masu daula? A sashin mahaifin Mimu kuwa matansa sun taso shi gaba da maganganu na baƙin ciki da hassada. Wai yarinya ƙarama irin wannan a ce an mata aure. Ai wannan cutarwa ne. Yarinyar da bata fi 13 ba yaushe ma ta ci kuɗin da za a kai ta ɗakin miji. Sai da ya bar su suka ƙaraci mitarsu da kinibibinsu suka faɗi son ransu sannan ya murmushi. Yana kallon su ya ce, ko da jaririya ce Mimi, tsabar ƙanƙanta aurenta ya fi mata alheri da zamanta cikin gidan nan, balle yarinyar da take da shekara 13. Yara nawa ne aka musu aure a wannan ƙauyen namu ba su kai ta shekaru ba? Suka kuma zauna daram a gidajen mazajensu idan a ganin ku ba ta kai aure ba. Amma ai ta kai ta tsone idon matasa ko? Malamai ku fito kawai ku faɗi abin da kuke guje wa Khadija, ba wai tausaya mata kuke yi ba. A hasale Jummala ta ce me za mu guje mata kuwa bayan hakan? Kai ma abin da ya hana ka guje mata hakan ba komai ba ne face kwaɗayi da son abin duniya, ba wai don ta kai auren ba. Alhamdulillah. Yanzun kika fito a mutum sak. Da kin tsaya kina kame-kame ku ce hutu da Allah ya kawo wa yarinya kuke gujewa. Ba wai wahalar auren ba, to ta Allah ba taku ba. Wannan aure na Khadija mutu ka raba in Allah ya yarda. Sai ta yi alfahari da wannan auren sai dai ɗan baƙin. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.